Assalamu alaikum, fatan alkhairi. Boom. A shekara 1914, a yaƙin duniya na farko, an gwabza wani muhimmin yaƙi a bisa wannan doron ƙasa, wanda wannan yaƙin lokacin da aka gwabza shi, sojojin Afirka sun ba da gudunmawa sosai wajen ceton wata ƙasa wadda ake kira Faransa a yau.
À la veille du 90e anniversaire de la fin de la Première Guerre mondiale, voyons justement quel a été le rôle des fameux tirailleurs venus de plusieurs pays d'Afrique noire à l'époque des colonies. Ils ont versé leur sang pour libérer la France pendant la der des der et la Seconde Guerre mondiale. Un hommage tout particulier leur est rendu cette année pour la première fois depuis 1918. Charles Sanviti, Xavier de Perthes.
C'était l'Empire, la plus grande France, et que la vie était belle à l'époque chérie de la colonie. 14-18. 183 000 hommes engagés volontaires ou réquisitionnés parfois.
En vrai français.
Une troupe tricolore, une troupe aussi en noir et blanc. Tirailleurs ou poilus, même combat. La force noire servira de guerre, partageant la mixité à l'infini.
C'est par dizaines de milliers que les indigènes se sont ralliés autour du drapeau tricolore pour le salut de la patrie.
Mais ces hussards sont étranges, francs-tirailleurs indigènes de la République. Ils viennent du Tchad, du Congo, du Gabon, du Mali, de toute l'Afrique subsaharienne. Avec cette guerre au ras du sol, dans des tranchées à vif, bref, le Sidi, comme on disait, le colonisé docile, est aussi un auxiliaire idéal. Des frères et des sujets, ils sont partout. Sur les fronts d'Orient, aux Dardanelles, à Verdun aussi, là 2000 morts par jour, en 10 mois. La mort saoule et joyeuse qui danse avec ses osselets, tout ça pour 2800 francs de pension par an. Le prix du sang versé est donné pour une si lointaine mère patrie.
Sojojin ƙasar Nijar na wancan lokaci, ɗiyan Nijar da ɗiyan Chadi da ɗiyan Mali da ɗiyan Burkina Faso da ɗiyan Senegal da duka ƙasashen nan na Afirka sun ba da gudunmawa wajen ceton ƙasar Faransa a yaƙin duniya da aka yi na farko. Assalamu alaikum, fata alkhairi. A yau na kawo muku kaɗan daga cikin manya-manyan gwarzaye wa'annan da kake gani, wa'anda suka taya ƙasar Faransa, suka ba da rayuwarsu da jininsu domin ƙasar Faransa ta kafu. Su ne 'yan Afirka wa'anda aka kashe a wajen yaƙe-yaƙe. A shekarar 1914 da aka fara yaƙin duniya na farko, ƙasar Jamus ta ƙirƙiri wasu manya-manyan rundunoni na sojawa da manya-manyan mayaƙa da manya-manyan kayan yaƙi. A wannan lokaci da duniya take cikin yaƙi, ƙasar Jamus ta tinkari zuwa ƙasar Faransa kuma ta yi nasara. A lokacin da ƙasar Jamus ta shiga rabin Faransa, arewacin Faransa, rabin Faransa gaba ɗaya, ƙasar Jamus sai da ta mamaye sa, ta karɓe sa, ta kashe sojojin Faransa, ta kama wasu a matsayin bayu, sannan ta mamaye garin gaba ɗaya. A wannan lokacin Faransa ta shiga hali mai wuyacin hali.
Ta shiga mawuyacin hali saboda an karɓe rabin garin Faransa wanda an riga an karɓe sa, ƙasar Jamus ta riga ta karɓe sa. A lokacin Faransar ta duba ta ga babu sarki sai Allah. A lokacin ne ta sa a yi mata kwamandin mutane daga Afirka, daga Niger da Chadi da Senegal da Benin da Cote d'Ivoire da duka inda baƙar fata take da Burkina Faso. A wannan lokacin aka kwashi 'yan ƙasashenmu na Afirka baƙar fata aka je da su a cikin ƙasar Faransa. Wa'annan mutanen da aka kwasa su ne suka gwabza matuƙar yaƙi mai hatsari tsakaninsu da sojojin Burtaniya. Sun mutu da yawa daga cikinsu 'yan Afirka. Da yawa bama-bamai sun ƙone su, da yawa an kashe su wajen ceton ƙasar Faransa. Shin ƙasar da 'yan Afirka suka taimaka suka hana a ƙwace ta, shin a yau tana da bakin da za ta ci ma ɗan Afirka zarafi? Shin tana da bakin da za ta cewa sojojinta sun kare ƙasashenmu na Afirka? Ba ta da wannan baki. Abin da nake so ku gane mutane, ka san tarihin ƙasarka, ka san tarihin Afirka. A wannan wuri muna magana ne da 'yan Afirka gaba ɗaya, ba muna magana ne da sunan wasu ƙabilu ko kuma wani yare daban. A'a, zancen Afirka ne ake yi, zancen ƙasarmu Nijar ake yi duka gaba ɗaya. Ku tsaya ku san tarihin ƙasarku, ku san yadda kuka ba da rayuwarku wajen ceton ƙasar Faransa a lokacin da za a ƙwace ta. Ba wani bature da zai fitowa ya ce maka sojan ƙasarsa ya mutu wajen kare ƙasar Nijar ko kuma wata ƙasar Mali ko Burkina Faso. Ƙarya suke yi. Mun daɗe muna kare maradun ƙasar Faransa, an kashe muna mutanenmu a ƙasar Faransa a yaƙin duniya na farko, wanda wa'annan bidiyo ne na haƙiƙa ni maka na tarihi ne, saboda wanda bai san tarihin kansa ba, ba za ya iya ci gaba da tafiya ba. Wanda bai san tarihin kansa ba, abin da ya faru da bayansa shekaru da yawa suka ƙare, to a kowane lokaci za a iya a ɗora shi bisa hanya wadda take ta siyasa a juya masa da hankalinsa. Ku tsaya ku ceci ƙasar ku 'yan ƙasar Nijar, 'yan Afirka. Muna magana ne da sunan Afirka ba da sunan wata ƙabila ba. Ku sani Afirkan nan ko Nijar nan in ta wace, uban kowa sai ya ci ubansa. In ta samu matsala, uban kowa zai ci ubansa. Bari ganin kana da kuɗi, in Nijar ta samu matsala ba a zancen kuɗinka, iyalin kama baka san inda za ka sa su ba. Saboda haka ku san ciwon kanku 'yan Afirka, ku tsaya ku ceci ƙasashenku. Wannan jahilcin da ake yi na raba kanu a bisa yanar gizo, an fice wannan wuri. Yanzu zancen ci gaba ne ake yi. Bautar da an kai shekaru dubaye da suka fice, a fara wanke ma mutane ƙwaƙwalwa, don har yanzu akwai wa'anda akwai bauta a cikin kwakwalwarsu, wadda har yanzu su suna kare maradun Turawa, suna kare maradun wasu ƙungiya na siyasa kawai. Ba su san su kare maradun jikokinsu waɗanda za su zuwa ba. Wallahi, wallahi, Faransa ba za ta barin ku ba, ta kowace hanya sai ta shigo muku. Na yi muku magana a bidiyo na baya ce Faransa tana da ƙarfin da za ta shigo muku na malaman addini, ta shigo muku na siyasa, ta shigo muku na 'yan TikTok, ta shigo muku na ƙabilanci, duk yadda za a yi ta raba kanunku kamar yadda ta yi a ƙasa Rwanda. Ku yi tunani, ku zan binciken tarihi. Afirka ta taimaka ma Faransa sosai. 'Yan Afirka sun shiga yaƙin duniya na farko domin su kare ƙasar Faransa. Wannan bidiyo kan da nika maka haƙiƙa ne, abin da ya faru ba tatsuniya ne ba. Ka saurare shi daga farko sai ƙarshe, sai ka ji abin da yake nufi.